A cikin littafin Salatu Hazan ya kawo kisar wata hadisa da ta faru a Makka. Wani abin nan matashi a nan kusa da ɗakin Ka'aba, wato a Makka, yana zagayawa sai ya tsinci wata sarƙa. Sarƙa ce mai tsada ƙwarai da gaske ta zinariya. Shi kuma a lokaci yana cikin tsananin talauci. Har ya ɗauki sarƙa zai tafi sai ya tuna annabi ya hana ya tsintuwa a harami na Makka. A harami na Makka ba a tsintuwa, in ka gani sai dai ka ɗauka domin cigiya. In ba za ka iya cigiya ba kuma kar ka ɗauka, ka bari har mai shi ya zo ga kayan sai ɗauka. To wannan mai tsoron Allah ne ya sa sarƙa a cikin aljihu ya ta yawo yana cewa waye sarƙarsa ta faɗi, waye sarƙarsa ta ɓata. Sai ga wani dattijo ya zo ya ce yaro sarƙa ta ɓata. Sai da na Aliyu ya ce abin nan kai, wannan dattijo da ya faɗa matashin ya ce ya sarƙar take. Dattijo ya faɗi yadda sarƙar take, mai kama kaza, mai kala kaza, iri kaza. Sai yaro ya gane, matashin ya gane eh babu shakka ita ce. Sai ya ɗauko sarƙar sai ya miƙa mashi ya ce ga kayanka. Dattijo ya duba ya ga ita ce kuwa. Matashin ya ce a lokacin ya ɗauka dattijon zai bashi tukuici, zai ɗauko ɗan wani abu ya ce to ga wannan. Dattijo da ya karɓi sarƙarsa sai tura aljihu sai ya ce to na gode saurayi, Allah ya saka da alkhairi, sai ya cika rigarsa iska ya gaba. Wannan matashi ya shiru ya ce to Allah ka gani dai na iya ƙoƙari na. Ya iya ƙoƙarin sa. To ba a daɗe ba sai tafiya ta samu wannan matashi sai shiga jirgin ruwa. Suna tafiya jirgin ruwa sai jirgin ruwa ya karo da dutse a cikin teku. Sai jirgin sai ya fashe. Mutane suka halaka. Amma shi da Allah ya taimake shi sai ya samu wani allo, wani falanki na jirgi sai ya hau, wani katako na jirgi sai ya hau. Allon ya ta yawo da shi a cikin ruwa bai nutse ba, amma dai ya san dai ƙarshen mutuwa zai tunda a cikin teku yake ba abinci. Yana haka har bacci ya kwashe shi. Daidai sanda zai farka sai ji wannan allo da yake kai ya tsaya. Da ya duba sai ga ashe iska ta turo wannan allo har zuwa wani tsibiri. Abin da ake cewa tsibiri shine inda ake samun ƙasa a tsakiyar teku. Saboda haka sai ya sauko sai ya tattaka ya hau kan wannan tsibiri. Yana yawo a cikin tsibiri sai ya samu wani gari, babban gari akan tsibirin sai ya shiga ciki. Yana zagayawa cikin gari bai san kowa ba, sai ya ga wani masallaci ana sallah. Shi ma sai ya alwala ya shiga aka yi sallah da shi. To bayan an yi sallah an gama mutane na watsewa, shi bai san inda zai je ba. Sai ya zauna cikin masallaci, dama ya haddace alqur'ani, Alaramma ne, mahaddacin qur'ani mai girma. Sai ya zauna a cikin masallaci ya kama tilawa a wannan lokaci. Yana cikin karatu da suka ji shi suka ce a ashe kai ka iya karatun qur'ani? Ya ce ƙwarai ni Alaramma ne. Ya aka ka zo nan? Sai ya gaya musu, suka ce alhamdulillah Allah ne ya karɓi addu'ar mu. Mun yi ta addu'a Allah ya kawo mana malamin da ya san karatun qur'ani ya rinka karanta mana da ƴaƴanmu. Saboda haka za mu gina maka gida, za mu ɗauki nauyin ka, kai kuma ka rinka karantar da ƴaƴanmu qur'ani. Wannan matashi ya ce to in ma na ce ba zan tsaya ba ina zan je? Saboda haka dole na tsaya. Ƙarshe dai ya tsaya ya ce musu har rubuta qur'anin ma ya iya, zai koya wa yaran rubutu. To ya zauna ana karatu yana koya musu rubutu, ba a daɗe ba sai suka sake dawa suka ce ala gafarta malam, akwai ɗan tukuici da muke so mu yi maka, Allah ne kaɗai mai iya biyan ka wannan alkhairi da kake mana, amma akwai ɗan abin da mu ma muke so mu yi domin mu nuna maka mun gode. Ya ce menene? Suka ce mun shirya za mu yi maka aure, akwai wata yarinya a garin nan, kaga duk taron mu nan? Suka ce, ya ce eh. Suka ce to kowa cikin mu yana so ya aure yarinyar, amma a matsayinka na malami duka mun haƙura kai za mu ba yarinyar ka aure ta. Ya ce saboda me kowa cikin ku ke son ya aure yarinyar? Suka ce farko dai duk garin nan ba kyakkyawar yarinya kamar ta, kyakkyawa ce zankaɗa ziya, son kowa kin wanda ya rasa. Bayan haka kuma yarinya ce mai ladabi da tarbiyya, sannan yarinya ce mai ƙoƙarin karatu, Allah ya bata ilimi. Suka ce kuma mahaifinta ya rasu, amma kamin ya rasu duk garin nan ba mu san dattijo kaman babanta ba. Bisa wannan muka ga babu wanda ya dace da ita sai kai. Wato kenan wuri ne inda aka san darajar wa, inda aka san darajar malamai na addini. Mu yanzu a ƙasashen Hausa sai an ga wata yarinya yar musaka musaka haka, yar gurgo gurgo haka, tana sama tana ƙasa, in tana tafiya sai a ce wannan ta malamai ce saboda tsabar cin zali. To abin da ya faru kenan. Ya ce shi kenan na amince. Nan take suka masa sadaki, aka komi aka shirya, aka ɗaura aure. Amarya ta tare. Bayan amarya ta tare, a matsayinsa na miji aka ce to sai tafi ɗakin amaryarsa. Ya je shiga cikin ɗakin amarya ya same ta a zaune, ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga barbada kumatu, ga jagira, ga jalebe, ga dangwala goshi, ga ta kashe ɗauri ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa, tana zaune. Ya tsaya yana kallon ta yana subhanallahi alkhaliqil azim. Bai taba ganin kyakkyawan mata kamar ta ba. Ya kura mata ido, to kuma sai ya ga wani abu, yanzu kallon nasa sai ya canja. Da ya kalli wuyan amarya sai ya ga sarƙar nan da ya tsinta a ɗakin Ka'aba, sai ya ga sarƙar a wuyan amarya. To me yake faruwa? Sai ya kura wa sarƙa, ita kallon sarƙa da ya ga ita ne. Amarya ta ce mai gida lafiya kake kallo na haka? Ya ce lafiya kalau, don Allah ki yi haƙuri, akwai tambayar da nake so na miki, amma don Allah ki yi haƙuri.
Ta ce a wace tambaya ce mai gida sai ka ce ne haƙuri? Shine ya ce da Allah wannan sarƙar ina kika same ta? Ta ce wannan sarƙar da ke wuya na? Ya ce eh. Ta ce mahaifina ya kawo mu. Ya kawo miki daga ina? Ta ce da ya je aikin hajji Maka, daga can ya zo min da wannan sarƙa kamin ya rasu. Mahaifin na ke je aikin hajji ya zo miki da ita? Ta ce kana mamaki ne, bari ma in baka labarin da ya bani akan sarƙar. Ya ce bayan ya sayi sarƙar sai sarƙar ta faɗi. Ya ce ne ma ya rasa har ya yi haƙuri ya rungume ƙaddara. Ashe wani matashi mai imani mai tsoron Allah ne ya tsinci sarƙar. Sai ya haɗu da wannan matashi yana cigiya yana waye sarƙar sai ta faɗi. Shi ne ya ce shi tasa ta faɗi, da ya masa bayani ya ce ita ce, sai ya ɗauka ya bashi. Ta ce ka san wani abun ban mamaki? Ya ce eh. Ta ce tun da ya dawo daga wannan aikin hajji har ran da Allah ya karɓi rayuwarsa ya mutu, kullum yayi ibada sai ya ɗaga hannu ya roki Allah ya ce ya Allah, kaga yan nan tawa, na haife ta, na karantar da ita, na mata tarbiyya. Ya Allah, ina roƙonka ko da raina ko bayan rayuwata, idan za ka bata miji, ka bata miji na ƙwarai mai imani mai tsoron Allah irin matashin nan da ya tsinci sarƙa ta a ɗakin Ka'aba. Wannan matashi sai ma ya rasa tukuna me ya kamata ya, abin da ya kamata ya fara yi wa Allah sujudar godiya tukunna. Bayan ya dago ya kalli amarya ya ce wa amarya, ya ce wallahi ni ne wannan saurayi da ya tsinci wannan sarƙa, kin ji kin ji yadda aka yi. Sai ta ji ashe addu'ar mahaifinta Allah ya karɓa, yasa har ya shiga teku, har jirgin yayi hatsari tare da shi, har ya zo ya auri wannan yarinya. To amma menene muhallin shahid a ciki? Wannan sarƙar da ya tsinta, da ya ɓoye sarƙar ya ƙi ci giya ya tafi da ita, ya samu sarƙar ko? Amma ta wace hanya ya samu sarƙar? Ta hanyar haramu. Amma da ya haƙuri ya ji tsoron Allah ya dawo da sarƙar, sarƙar ta sake dawo wajensa ko ba ta sake dawo ba? Ta sake dawo. Ba ma sarƙar ita kaɗai ba, har da ribar ƙafa, wai kura ta taka kwaɗo, kura ta yi kayan nama kuma sai ta ji ta taka wani abu mai laushi-laushi, da ta sa hannu ta ɗauko sai ta ga kwaɗo ne, ta ce to kamin ta sa a baki ta ce to wannan shi kuma ya zama ribar ƙafa. Kun ga har da ma ribar ƙafa ya sake samu. To haka lamarin yake, duk sanda ka ji tsoron Allah ka bi Allah, haramun ta zo maka ka ƙi karɓa, to in kai ta haƙuri sai Allah ya kawo maka halal kamar ta kuma wacce tafi da alkhairi. Shehu Malami Sadiq Almashawi a cikin littafin sa Fannu Ta'amul Baina Zawjayn ya kawo wata hadisa da ta faru. Wata mata ta je kasuwa sai ta tsinci jaka, jakar ja ce, sai ta ji da nauyi. Tana zuwa gida tana buɗe wannan jaka sai ta ga zinari ne a ciki, da ta ƙirga ta ga zinari guda 1000 ne a ciki. Ta nuna wa mai gida, mai gida ce alhamdulillah, dama da kyar muke samu abinci, Allah ya kawo arziki. Ta ce a'a, ba shine ka'ida ba. Ka'ida ta musulunci duk wanda ya tsintuwa ya je ya ci giya. Ni mace ce, bai kamata in je ina cigiya a kasuwa ina daga murya ba, amma kai namiji ne, ka ɗauki wannan jaka ka je kasuwa kai ta cigiya, ko Allah zai sa a samu mai ita. Wannan mutum ya yi shiru ya ce wannan baiwar Allah kin faɗa mun gaskiya. Mata masu imani kenan. Kun san wata matar a halin yanzu ita bata ma damu ba ko halal za a kawo ko haram, ita dai idan miji zai cika mata fircinta da kayan zaki kamin ya shigo kilo na koda da hanta da liba da karafish da abubuwa ya shigo, ga cow leg, ga cow tozo, ga masha Allah, to fa ita ko jahannama za ta tafi ba matsalar ta ba ne. Za ta sa galila mai tsada tana walƙiya ko wani abin nan lace tana babbazawa a gidan biki, tana daga Dubai aka kawo shi. To ko an kawo shi daga Dubai kuma ban sani ba, to sai me daga nan? In aka zo min Dubai ila jahannama ai matsala aka samu. Ita halal ko haram ma bai cikin ajandarta. Amma kun ga wannan da yake malama ce mai imani, sai ta ce wa mijinsa ya je ya yi cigiya. Mijin ya ɗauka ya je kasuwa ya kama cigiya. Yana cikin cigiya sai ga wani mutum akan doki. Sai mutumin ya ce kayansa ya faɗi. Ya ce menene? Ya ce jaka ce. Ya ce wace irin jaka ce? Ya ce ja. Ya ce to me a cikin jakar? Ya ce dinari ne guda 1000 a ciki. Sai ya ce ka gane. Sai ya fiddo jaka sai ya bashi. Mutumin ya karɓa ya buɗe ya ƙirga dinari ya ga ko guda ɗaya bai bata ba, yadda suke guda 1000 haka suke a ciki. Mutumin ya yi shiru sai ya ce kai bawan Allah, kai ka tsinci wannan jaka? Ya ce a bani na tsinta ba, mata ta ce ta tsinta. To tunda ita mace ce bai kamata ta zo tana cigiya ba, shine muka yi ittifaki tare da ita, ni ya kamata in zo in yi cigiya. Sai mutum ya ce to wallahi wa'annan kuɗaɗe dama na cire su ne zan yi sadaka da su ga wanda ya dace. A duniya kuma ban ga wanda ya dace kaman kai da matarka ba, na baku kuɗin fi sabilillah, ka ɗauka ku tafi. Wato wannan ita ce ka'ida, ku riƙe ta a cikin rayuwa. Wannan in ka riƙe wannan ka'ida ba za ka haukace kai ko da tsiya-tsiya sai ka tara ba. In Allah bai yadda ka samu ba, ta haram din ma sai kai ta buga, sai dai ka ci duka kuma baka samu. Ko kuma ka samu haram din kaɗan, ƙarshe bala'i ya biyo kuma haram din ta lalace, ta salwance, ƙarshe ka zama babu ita, kuma ga hisabi a lahira, ga bala'i yana jiran ka, ga dukan mala'iku, ga tafiya wuta, kuma ka zo ka zauna cikin bakin ciki da tsinuwar al'umma. To wannan shine abin da mutane ba sa gane.